Ina tabbatar musu da cewa in suka yi wannan, ba za mu yafe musu ba, ba za mu yafe musu ba. Kuma za mu ɗauki carbinmu da hannunmu. Mun san yadda suka yi suka je can, za mu fitar da ƙasar da carbinmu da goshinmu a gaban Ubangiji. Ba mu da wannan ba. Ƙara kira ga wannan abu da ya taso na maganar wannan aure na jinsi da ake ta yinsa. Abin da zan faɗa a kai shine, waɗanda suke mahukunta, masu mulki, masu mulkin mu a ƙasar nan, su sani cewa amanar mu ce suka ɗauka, amanar mu ce suka ɗauka, amanar mu ce a wuyansu. Kuma wannan al'amari wani abu ne wanda hatta kafiran ma suna kyamarsa, ballantana Musulunci wanda ya zo da yaƙin mugayen ɗabi'u irin waɗannan. Saboda haka idan za su yi wannan abu ne, 'yan siyasar mu da sauran 'yan boko an haɗa kai da su akan ayi wannan, in za su yi ne da yawun wani addini da ba Musulunci ba, to addinan ma kyamar wannan suke yi, ballantana addinin Musulunci wanda shine uwa uba akan yaƙi da irin waɗannan miyagun ɗabi'un al'adu na jahiliya, na arnanci, na kafirci, wanda ko a zamanin jahiliya ba irin wannan abin da ake so a kama na shi yanzu ba. Auren jinsi, ko a jahiliya ba mutu an yi wannan shikiyancin ba. Saboda haka su sani wakilcin mu suke yi, da damar mu da sahalewar mu suka je kujerun da suka je. Wannan abin da suke so shi ba mu yadda da shi ba, ba mu yadda da shi ba. Da yawa ana danne mana haƙoƙinmu, wani lokacin muna kauci, muna shiru. Akwai lokacin da ba za mu yi shiru ɗin ba. Za a kai ga inda zan fara magana. Ba za mu yi shiru akan wannan ba. Ina tabbatar musu da cewa in suka yi wannan, ba za mu yafe musu ba, ba za mu yafe musu ba. Kuma za mu ɗauki carbinmu da hannunmu. Mun san yadda suka yi suka je can, za mu fitar da ƙasar da carbinmu da goshinmu a gaban Ubangiji. Ba mu da wannan ba. In ma suna da niyyar su janye, in ku sun ƙi ji, ba za su gani ba, ba za su ƙi gani ba. Assalamu alaikum.